Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wani ɗalibin ilimi ya fito ya bayyana wa duniya dalilin da yasa Dr. Idris Dutsen Tanshi yake tsoron mutuwa, inda duk da Dr. Idris Dutsen Tanshi yana ganin cewa yana wa'azinsa ne bisa koyarwar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma yana jihadi ne, yana jaddada tauhidi da jaddada sunna, amma kuma duk da haka Dr. Idris Dutsen Tanshi bai yadda ya sadaukar da ransa akan wannan gaskiya ta jihadi da yake yi don ɗaura mutane akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, inda wannan ɗalibi ya nuna cewa lallai Dr. Idris Dutsen Tanshi magana ta gaskiya, tun da yana tsoron mutuwa ta kai ga ya bar garin Bauchi saboda yana tsoron abin da zai je ya dawo sakamakon matakin da gwamnan Bauchi yake son ya ɗauka a kansa. To kenan ya nuna kenan Dr. Idris Dutsen Tanshi ba jihadi yake tsakani ga Allah ba, mai jihadi baya tsoron mutuwa da sauransu. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanin wannan ɗalibin ilimi akan Dr. Idris. A yi sauraro da kallo lafiya.
Nake yi zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz da almajiran shi. Meye dalilin da ya sa Dr. Idris Abdulaziz ko da yaushe idan wata ƙadiyya ta faru sai ya ce shi yana jin tsoro kar a kama shi a kashe shi? Me yasa dokta yake jin tsoron mutuwa a fagen da'awar addini? Shin Dr. Idris Abdulaziz shi bai san cewa Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat, kar ku yi tsammanin fa waɗanda aka kashe su a hanyar Allah matattu ne. In an kashe mutum a hanyar isar da saƙon Allah yana gwagwarmaya, ba fa matacci ba ne. Allah ya ce bal a haya'un inda rabbihim, su rayayyu ne a wajen ubangijinsu. Amma Dr. Idris Abdulaziz ya zama kamar ba Yahudi a wajen tsoron mutuwa, domin Yahudawa su ne suke gudun mutuwa, suna jin tsoro. Allah madaukin sarki ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani yana cewa qul innal mautal ladzi tafirruna minhu. Allah cewa annabi ka faɗa wa Yahudawa cewa lallai mutuwar da suke wa gudu ɗin nan, fa innahu, lallai mutuwa din mulaqikum, mai riskar ku ce. Duk inda mutum ya kai ga guduwa, wallahi sai mutuwa ta riske shi. Amma dokta, kai baka san cewa ranar kwanan duniya ba na lahira ba, ranar kwanan lahira ba na duniya? Kai ka ce suna kiran ka wai mujaddadin tauhidi, haka ake jaddada tauhidin? Baka san cewa qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun? Dokta bai san wannan ayoyin ba? Wai ka ji har jiya yana cewa, jiya Alhamis kenan, wai inda an kama shi an kashe shi, wai shi kenan wai yan bid'a za su yi dariya. Ka taɓa ganin mutumin da ya mutu kwanan shi bai kare ba? Yanzu guduwan da kai shine zai hana ka mutuwa idan lokacin ka yayi? Kaga bai da tauhidi, ƙarya yake yi ya ce wai shi yana da tauhidi, ba abin da ya sani na tauhidi. Dr. Idris Abdulaziz kawai mutum ne ɗan jagaliya mai haɗa husuma a cikin al'umma. Saboda haka yana kama da Yahudawa ne wajen tsoron mutuwa, amma ba wani maganar tauhidi da ya sani. Ai Allah madaukakin sarki ya ce qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Saboda haka mutuwa duk inda mutum ya kai guduwa, wallahi sai ta riske shi. Ranar kwanan duniya ba na lahira, ranar kwanan lahira ba na duniya. Amma shi dokta duk bai san wannan ba. Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Bai yiwa ga wata numfashi ta mutu sai da izinin Allah, kuma Allah ya rubuta wa kowace numfashi lokacin da Allah zai karɓe ta. Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum. Wallahi sai wayannan mala'ikun da Allah wakilta sun zo kafin mutum ya mutu. Amma ka duba wannan mutumin, wai shine mai tauhidi. Allah Ubangiji ya shirye shi, Allah ya dawo da shi kan hanya, mu gudu tare mu tsira tare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi kenan a yayin da ya fito ya nuna duniya cewa shi fa Ya abin yana ɗore masa kai kan me Dr. Idris Dutsen Tanshi zai dinga tsoron mutuwa ko da yaushe, sai ya dinga magana za a kashe shi, za a kashe shi, bayan kuma yana ga shi Dr. Idris ɗin akan gaskiya yake, yana ganin cewa shi jihadi yake, yana jaddada tauhidi da jaddada sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa a fito a bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya koyar, kuma Dr. Idris yake tsoron mutuwa, bayan kuma idan an kashe shi akan wannan jihadi dan aljanna ne. To tunda haka ne, me isa Dr. Idris Dutsen Tanshi yake tsoron a kashe shi har ta kai ga ya bar jihar Bauchi yana tsoron a kama shi a kulle shi? An ji dai cikakken bayanan da shi wannan ɗalibin ilimin ya bayar. Fata ma'ana Allah ya sa wannan bayani na ɗalibin ilimi ya kai wa Dr. Idris don mu ji shi me Dr. Idris Dutsen Tanshi zai faɗa akan bayanan wannan ɗalibin ilimi. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.